Ɗaruruwan mutane kenan a birnin Maiduguri a lokacin da suka fito kallon bikin Daba, wanda aka shafe shekaru ba a yi ba saboda matsala da aka fuskanta na hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram, inda kuma a wannan shekara ta wannan sallah aka samu damar gudanar da wannan biki na Daba. Mai Martaba Shehun Borno, Alhaji Dr. Abubakar Ibn Umar Garbai Al-Amin El-Kanemi, tare da gwamnan jihar Bornon Najeriya Farfesa Babagana Umara Zulum, an gudanar da bikin akan idanunsu.
Wande turman fitina mayende ande an Borno yed buro wolle wande.
Mai Martaba Shehun Borno ya kirayi matasa da su tashi tsaye don neman ilimi mai amfani, ya kuma kirayi al'umma da su kasance masu fahimtar juna, su kuma zauna lafiya da juna ba tare da musgunawa kowa ba. Bikin Dabar dai da aka saba yi a kowace sallah, wanda aka shafe shekaru ba tare da an yi shi ba. Mutane sun yi farin ciki da ganin bikin, inda suka dinga tururuwar fitowa domin zuwa wannan fili don ganin bikin cikin nishaɗi. An yi wasannin hawa dawakai da ma duk wasu abubuwa da ake gudanarwa a lokacin yin bikin Dabar. Mutane kuwa sun yi kallo cikin nishaɗi da kwanciyar hankali. Husaina Muhammad, taskar VOA, daga Maiduguri a Najeriya.